Muna hukunci za mu ba da naira miliyan 4. Yanzu magana gari nake gaya maka, na rantse ma da Allah, contribution na mun kai family mu mai ATM kowa ya kawo. Kaga zahiri har na ɗau na ATM ɗin. Na rantse da girman Allah ba POS nake yi ba. Matsala ce ta ɗaukar ɗan uwana da ƴan uwanmu da an kai a Bukkuyum, aka yanke mana hukunci, dole dole sun yanke mana hukunci za mu ba da miliyan 4. Babban matsala, ba son transfer, ba son tsohin kuɗi, dole sai sabbin kuɗi. Wallahi tun ƙarhe 8 nake nan Gusau, har yanzu na rantse da Allah ban samu ATM ɗin na samu 20,000 ba.
Son mu san sunanka.
To alhamdulillah, sunana Halilu Umar, Bukkuyum Local Government nan Zamfara State.
Shin gashi mun ganka a wannan banki inda ake ansa ko cire a wannan ATM. Shin me ya kawo ka a wannan banki?
Eh to, magana domin Allah, abin da ya kawo wannan banki, mu muna cikin gagarumin matsala yankin Bukkuyum a wani mazaɓa da ake cewa Masaman Mudi. Akwai yan uwanmu da aka ɗauka da ƙanena, in ji bandit, ɓarayi kenan. Sun yanke mana hukunci za mu ba da naira miliyan 4. Yanzu magana gari nake gaya maka, na rantse ma da Allah, contribution na mun kai family mu mai ATM kowa ya kawo. Kaga zahiri har na ɗau na ATM ɗin. Na rantse da girman Allah ba POS nake yi ba. Matsala ce ta ɗaukar ɗan uwana da ƴan uwanmu da an kai a Bukkuyum, aka yanke mana hukunci, dole dole sun yanke mana hukunci za mu ba da miliyan 4. Babban matsala, ba son transfer, ba son tsohin kuɗi, dole sai sabbin kuɗi. Wallahi tun ƙarhe 8 nake nan Gusau, har yanzu na rantse da Allah ban samu ATM ɗin na samu 20,000 ba. Wanda sun ka yanke mana hukunci, wallahi idan ƴan uwan mu sun kai 5 ga watan 2, wallahi za su kashe su. Mun gani kirikiri Bukkuyum gama abin da an ka ɗauka cikin wannan gari na Masaman mutum 11, an mai kai mana da mutum biyu, an kashe biyu, ko mu amsa takwas ko a kashe sunan da watan 2. Don girman Allah a taimaka mana. Yanzu ga ni ban san ma in ni koma gida mi zan ce ma yan uwana ba. Amma da an yarda da ni an turo ni in zo in cire kuɗi saboda ga matsalar mu ga mun kai ƙarshen ta. Ga mu yanzu cikin wagga matsala, duk inda ka tai sai a riƙe kuɗi a ce babu kuɗi. Amma kuma in an san ka wa ka sani, sai ya ga banki an zo wani wanda baka sani ba ya san wani, sai ya baya, kana tsaye kana layi, sai ya ba da kuɗi, sai a samu mai kuɗi ya ba da ta hanci sai a bashi. Mu ba mu san kowa ba, to ya za mu yi? Mu ba mu san abin da za mu yi ba.
Wani kira gare ka ga gwamnati?
Eh to, kiran mu gwamnati su ji tsoron Allah, ko mi dan dai za a yi tashin kiyama kuma akwai hisabi. So a taimaka mana, mu dai kuɗaɗen mu ne, ba mu ce muna son nasu ba. Namu ne suka cutar da mu, suka ce mu zo mu sa kuɗin ga cikin banki. Mun zo mun sa, an ce mana an ƙara. Mu abin da mun ka sani iya namu tunani, wannan ƙarin na cutatawa ne, kuma sai dai mu ce Allah ya isa. Domin mi idan har ana son a taimaka mana, to a yawaita wannan kuɗin banki, ko kuma waɗannan tsayen a ce sun ka shiga ba su hita, su kuma su bi da yawa akwai su. Mu ba mun san abin da ke taya, sai ka ga ɗan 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 siyasa sama hanya da kuɗi, wallahi tallahi nawa za ka bashi ya baka sabbin kuɗin? To a yanzu ma ba in ba san ka ba, ba za a yi ma. To su ji tsoron Allah su taimaka mana, in ma dai ba su taimaka mana.